Irin wannan rana ta idin babbar sallah, kuma a daidai wannan lokaci da al'ummar musulmi suke gabatar da sallar idi, bikin ɗaya rana a shekara. Isra'ila ba ta kame hannaye daga ta'addancin da take a kan Falasɗinawa ba a irin wannan lokaci. Domin kuwa a yau, a daidai lokacin da Falasɗinawa suka hallara ko suke ƙoƙarin hallara domin gabatar da sallar idin babbar sallah a masallacin Al-Aqsa, wato masallacin Ƙudus, jami'an tsaron Isra'ila sun afka ma mahalarta sallar kamar yadda kuke gani, inda suka riƙa cin zarafinsu a lokacin da suke ƙoƙarin zuwa masallacin, sannan kuma har da duka gami da harba musu barkonon tsohuwa. Mutane na gudu suna bin su da duka gami da harba yaji mai sa hawaye, wato barkonon tsohuwa kenan, tear gas da Turanci. Har a irin wannan rana da musulmi suke cikin farin ciki, suke samun salama tare da zumunci, haɗuwa da juna. Wannan dai ta'addanci na Isra'ila ba sabon abu ba ne a lokuta irin wannan, musamman duk lokacin da watan ibada, ko mu ce lokutan ibadu na musamman na al'ummar musulmi suka shiga, haka Isra'ila take ƙara tsananta hare-haren ta'addanci akan Falasɗinawa, musamman a kwanukan watan Ramadana, har ma idan aka ce ƙarshen watan Ramadan ne, kwanuka 10 nan inda musulmai kan yi tahajjudi, a irin waɗannan darare Isra'ila takan tsananta ma Falasɗinawa har zuwa ranar Idi, kamar yadda dai ta bayyana a yau. Sai dai duk da haka al'ummar Falasɗinu ba su naɗe hannaye sun kwanta sun ƙi gabatar da ibada ba saboda cutarwar Isra'ila. Domin kuwa a wasu wurare a faɗin Gaza, ko mu ce yankunan al'ummar Falasɗinu baki ɗaya, an gabatar da sallah a tsakanin ɓaraguzan gine-gine. Al'ummar da ke zaune a unguwar Al'amal da ke Khan Yunis sun gudanar da sallah kamar yadda za ku iya gani, inda suka yi ƙoƙarin ƙawata wurin da suke yin sallah, amma duk da haka ana iya ganin ɓaraguzan gine-gine na irin ɓarnar da Isra'ila ta yi musu, gwanin ban tausayi. Hakanan kuma a can Saraya Square, wato dandalin Saraya mai matuƙar tarihi da mahimmanci a cikin birnin Gaza, shi ma al'ummar Falasɗinu sun gudanar da sallar Idi karo na farko bayan shekara 2. Wato a cikin shekaru 2 da suka gabata ba a iya yin sallah a wannan muhalli ba saboda tsananin ta'addancin Isra'ila na harare. Za ku iya gani wannan guri fa square ne, wato dandali ne, matattara mahaɗa al'umma a lokacin da kafin Isra'ila ta fara ƙaddamar da wannan kisan kiyashin na ƙarshe-ƙarshe, wato bayan Ɗufan Al-Aqsa na shekarar 2023. Wuri ne da mutane ke taruwa, dandazo, matattara al'umma. Amma yau an wayi gari shekaru 2 da suka gabata ba a iya yin sallah a wannan muhalli ba. Yanzu a yau za ku iya kallo yadda gurin har yayi ciyayi, an rushe gine-gine, an shafe tarihi, gurin ya zama kamar wani sabon wuri a cikin daji, har yayi ciyayi. Wannan juriya da al'ummar Falasɗinu suke nunawa wajen tirjiya da dakewa a gaban Isra'ila yana ƙara ma 'yan gwagwarmaya duniya baki ɗaya ƙwarin gwiwa tare da kuma ɗaukar su a matsayin ababen koyi. Ya ku al'ummar musulmi, shin kuna tunawa da al'ummar Falasɗinu a irin wannan lokaci? Mu tuna da su a kowane lokaci da kuma kowane irin yanayi. Masu iya taimakawa ta hanyoyin da ake iya taimakawa financially, har zuwa masu iya taimakawa ta hanyar yi ma Falasɗinawa addu'a. Wannan wajibinmu ne a matsayin al'ummar musulmi. Da wannan muke miƙa saƙon barka da sallah ga Ɗaukacin al'ummar Falasɗinu fatan Allah Ta'ala ya gaggauta kawo ƙarshen ta'addancin Isra'ila, ya 'yantar da wannan al'umma. Barka da sallah gare ku ya ku al'ummar musulmin duniya baki ɗaya masu sauraron mu. Menene saƙonku na barka da sallah a wannan rana?